Suna da maganganu guda biyu kai. Akwai malaman da suke ganin cewa layya wajiba ce, dole musulmi sai yayi, matuƙar yana da damar yi. Idan bai yi ba kenan ya saɓa wa Allah, ya wa Allah laifi. In muka ɗauki fahimtar cewa wajiba ce. Malaman da suke ganin wajiba ce sun kafa hujja da faɗin Allah da ke cewa fasalli li rabbika wanhar, kai sallar idi ga Ubangijinka, wanhar, sannan kuma ka soke dabbobi, ka soke raƙumarka. Kaga a nan sai malamai suke cewa asali idan umarni ya zo daga Allah to yufidul wujub, yana nuna wajibci ne idan ba a samu wata ƙarina da ta kawar da shi daga wajibcin ba. Sannan kuma akwai riwayar wani sahabi da ya yanka dabbarsa kamun a taso a sallar idi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya yanka wata a madadinta bayan an dawa idi. To sai malaman da suke ganin wajibi ne suka ce tunda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ya ƙara yanka wata, tunda ya yanka ta farkon kafin a dawa idi, sai suka ce inda ba wajibi ne ba zai sa ya ƙara yanka wata ba. Da haka sa shi da ya ƙara yanka wata nuna cewa wajibi ne. To da haka wannan shine fahimtar su. Akwai malamai jumhur na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi yawa da tabi'ai da kuma shine maganganun da yawa daga cikin mazhabobi, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Abu Hanifa da su Abu Thaurin da sauran malamai. Duk da wasu ɓangaren Hanafiya suna can ɓangaren cewa wajibi ne, sun tafi akan cewa layya sunna ce mai ƙarfi cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda idan mutum ya yana da lada mai ɗimbin yawa, idan bai yi ba kuma ba yi da laifi a wajen Allah, yawa kanshi asarar lada ne. Saboda riwaya da aka samu daga Ummu Salama take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala al-ashar, idan har 10 ga watan Zulhijja ya shiga, wa arada ahadukum an yudhiya, ɗayan ku kuma ya so yayi layya, fala ya'khudhanna min azfarihi wa sha'rihi shay'an. Manzala ce kada ya ciri wani abu na kumbarsa, kenan farcensa da kuma gashin jikin shi, kada ya ciri komai. Wannan riwayar manzala sai ce wa arada ahadukum, ɗayan ku ya so. Da haka idan abu ya zama wajibi ba za a ce mutum idan ya so ba. Da haka abu yana ana iya ce mutum idan ya so ne a babin abin da yake sunna. Da haka kaga da wannan malamai suka ce tunda manzala ya ce idan ɗayan ku ya so, ya nuna cewa sunna ce. A sana samu ruwayoyi daga Abu Mas'ud al-Ansari yana ganin cewa ya rayu da Sayyidina Abubakar Siddiq da Sayyidina Umar bin Khattab. Ya ce na gan su dukkan su biyun nan akwai shekarar da na tarar da su, akwai shekara ta zo na layya ba su yi layya ba. Sannan kuma sahabbai da yawa su ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wani layya kan zo ba su yi layya ba. Aka tambaye su me yasa, sukan ce to ba mu yi ba ne saboda mu nuna wa makwabtanmu da wanda suke tare da mu yanzu cewa ba fa wajiba ba ce, wanda yake da dama yayi ya samu lada, wanda baya da dama ko ba wajibi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da raguna guda biyu, ya yanka ɗaya ya ce wannan nayi da iyalaina, ya yanka ɗaya ya ce wannan na duk wanda bai samu dama ba ne a cikin al'ummata. Da haka magana mafi inganci da jumhur suka tabbatar shi layya sunna ce mai ƙarfi, idan mutum ya yi tana da gwaggwaɓan lada, idan mutum kuma bai yi ba ba yi da zunubi a wajen Allah, ya kanshi asarar lada ne matuƙa yana da daman.